إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله زام دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرما أتشكين سورة فاطر. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 28. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ga dangin game da dangin halittu daban-daban. Abin da ya shafi tsirrai, Allah ya yi su dangi-dangi, nau'i-nau'i. Idan shinkafa ce ba kala ɗaya ba ce, wannan shinkafa ce, wannan shinkafa ce, wannan shinkafa ce, amma darajar wannan shinkafan ya ɗara na wannan. Idan duwatsu ne, haka Allah ya yi su nau'i-nau'i. Wa minan nasi waddawabi, Allah ya ce to haka mutane da dabbobi. Allah ya halicce mu daban-daban, harshe daban-daban, fata daban-daban, yanayin halittar daban-daban, wani dogo wani gaje. Waddawabi, Allah ya ce haka nan dabbobi, wal an'ami, da kuma dabbobin gida, muktalifun alwanuhu kadhalik, su ma laununnukansu ya saba kamar yadda waɗancan na baya da muka ambata su ma suka sassaba. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah ya ce iyakar waɗanda suke tsoron Allah daga cikin bayinsa su ne waɗanda suke malamai. Mun yi bayani game da abin da ya shafi malantar da ake nufi cewa malamai su ne masu tsoron Allah. Mujahid yake cewa innama alimu man kashiyallah. Iyaka wadda ake cewa malami shine wadda ya ji tsoron Allah, mai tsoron Allah. Shi tarin karatu wani abu ne daban. Duk ta inda kaga Allah ke sukan Yahudawa game da abin da ya shafi rayuwarsu da mummunar hanyarsu, suna da ilimi. Matsalar da suka samu shine ba su aiki da iliminsu. Mujahid ya ce malami shine mai tsoron Allah. Mun yi bayani game da hanyoyi da malamai ko ɗaliban ilimi ya kamata su bi domin samar ma kansu tabbatuwa a bisa wannan ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya ni'imtar da su shi. Riba mafi girma da ɗalibin ilimi ko malami zai samu a harkar karatu ko ilimi shine tsoron Allah. Domin tsoron Allah ai dama shine gaya, shine matuƙa, shine abin da ake buƙata a cimma duk cikin abin da ya shafi neman ilimi. To mutum ya zama mai tsoron Allah shine yayi nasara a neman iliminsa. Bayi samuwa a ce mutum ya zama mai tsoron Allah har sai idan ya nemi iliminsa don Allah. Idan ma akwai wata manufa da ta sa kake neman ilimi ba neman yardan Allah ba, to ka gyara niyyarka domin ka ribaci iliminka duniya da lahira. Yana daga cikin Hanyar da mutum zai samu tabbatuwa a harkar ilimi har ya kai zuwa ga mai tsoron Allah shine aiki da abin da yake karantawa, aiki da abin da yake koya. Idan mutum bayi aiki da iliminsa, to kaga ba a samu nasara a cikin neman ilimi ba. Idan mutum yana neman ilimi kuma yana aiki da ilimi kuma ya kyautata niyyarsa a wajen neman ilimi, to na daga cikin abin da zai taimake ka wajen samun tabbatuwa a harkar ilimi da tsoron Allah shine tsayawa akan abin da ka sani. Qad ahsana man intaha ila ma sami'a. Kar ka zarce abin da ka sani, kar ka sa baki cikin abin da baka da ilimi a kansa. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka sa baki akan abin da baka da ilimi akai, ka taƙaita akan abin da ka sani, ilimi zai yi albarka. Kar don ana tattauna wata matsala wadda kai baka da ido a cikin matsalar, baka da masaniya akan matsalar, ka ce dole kai ma sai ka sa baki a cikin abin da ake tattaunawa. Ka tsaya ka saurari mai malamin sunna za su faɗa game da matsalar, sai ka karu. Yana daga cikin hanyar tabbatuwa a harkar ilimi da tsoron Allah shine ɗalibin ilimi ko malami ya zama yana da abun yi. Mun karanta ayoyi na Alkur'ani da Allah ya tabbatar da dukkan manzannin Allah suna tafiya kasuwa neman na kansu. So babu dalili wani zai rungumi harkar karatu shi ya naɗe ƙafa yana jira a taimake shi. Yana daga cikin abin da Larabawa, kafiran Ƙuraishawa suka dinga sukan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi shine yawan yawan zuwa kasuwansa da neman kuɗinsa. Wa qalu ma li hadha rasul.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Wa qalu suka ce ma li hadha rasul, me ke ga wannan manzon? Ma'ana wannan wani irin manzo ne, ya akulu ta'ama, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, sannan yana tafiya kasuwa neman kuɗi. Suka ce wannan wani irin manzo ne. Kenan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba zama yayi ba. To ba yadda za a yi ka ce kai za ka bi tafarkinsa kai kuma ka zauna. Shi yasa akwai laccocin da muka yi game da neman na kai. Mun yi ba a sunna sai da sana'a. Mun yi komin gatan mutum ya nemi sana'a. Mun yi laccoci game da abin da ya shafi neman na kai. Ba tafiyar sunna ba ce a ce ka naɗe ƙafa kai kana jira a taimake ka. Ba tafiyar sunna ba ce ka ce kai ka naɗe ƙafa kana jira a taimake ka. Kai kanka kana da haƙƙi a kanka, ‘ya'yanka suna da haƙƙi a kanka, iyalanka suna da haƙƙi a kanka, addininka na da haƙƙi a kanka, ‘yan uwanka da iyayenka suna da haƙƙi a kanka. Dole ka tashi ka nemi abin da za ka tsare mutuncinka, ka tsare mutuncin iyalanka, ka taimaki addininka, ka yi hidima ma al'ummarka. Jama'a muna fahimta? Saboda haka kowane matashi ɗalibin ilimi ya tashi ya tsaya, kuma karkare na sana'ar da za ka yi. Karkare na. Da yawa idan mutum ya kai wani mataki a ustazanci, sai kaga yana ɗauka kamar ya fi ƙarfin abu kaza da abu kaza. Saboda haka idan mutum ya haddace ƙur'ani, ya je ya shiga musabaka an buga da shi, to sai ya dinga ganin shi ya fi ƙarfin ya tuka keke napep. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ko ya fi ƙarfin shi ya yi a caɓa. To kai da ka kwan a ciki. Jama'a mun fahimta? Saboda haka kowa ya tashi ya nemi ilimi don Allah, ya yi aiki da iliminsa, ya kuma kare mutuncin iliminsa. Jama'a muna fahimta? Amma kar ka yadda kana ɗalibin ilimi ko kana malami, yau a ganka a ofis ɗin wancan, gobe a ganka a falon wancan, gobe a ganka a ofis ɗin wancan, jibi a ganka a zauren wancan. Wannan ba za ka yi kima ba, kuma karantaswarka ba za ta yi kima ba. Kuma ba al'ada ba ce ta ɗaliban ilimi, kuma ba al'ada ba ce ta malamai. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 19, 29. To sai Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wai yake faruwa ne da wannan abu? To amma da ɗazu yana yi daidai ai kuka tattaɓa.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Na'am.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Innal ladhina yatluna kitaballahi, Allah ya ce lallai waɗanda suke karanta littafin Allah, suke tilawan Alƙur'ani, wa aqamus salata, kuma suka tsayi da sallah. Kaga karanta Alƙur'ani wani abu ne daban, tsayi da sallah ma wani abu ne daban. To wani ba su haɗuwa da Alƙur'ani in ba a cikin sallah ba, ba yi da lokaci da zai ɗau Alƙur'ani ya karanta. Karatun Alƙur'ani da za ka yi a cikin sallah baya ɗauke maka umarni da Allah ya maka naka karanta Alƙur'ani, domin abubuwa ne guda biyu. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, sai ce wa aqimis sala.
Uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala. Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Allah ya ce watlu ma uhiya ilayka min alkitabi, kayi tilawar abin da muka maka wahayinsa na littafin Allah. Sai Allah ya ce wa aqimis sala, sannan ka tsaye da sallah. Kaga abubuwa biyu. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, yi tilawar abin da muka saukar maka na littafin Alqur'ani. Sai Allah ya ce wa aqimis salata, kuma ka tsaye da sallah. Kaga karatun Alqur'ani wani abu ne daban, kuma yin sallah wani abu ne daban. So abin da kake karantawa na Alqur'ani a cikin sallah bayi wadatar da kai daga karanta Alqur'ani, a ce kai ba sai ka karanta Alqur'ani ba. To a nan ma Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi, lallai waɗanda suke karanta littafin Allah, wa aqamus salata, kuma suka tsayi da sallah. Kai ƙoƙari Alqur'ani ya zama yana da lokaci na musamman a rayuwarka. Kai ƙoƙari a cikin shedul naka Alƙur'ani ya samu lokaci. A tsarin rayuwarka ka yi duk yadda za ka yi Alƙur'ani ya samu lokaci a rayuwarka. Wata garaɓasa ce da ba irinta. Annabi ya ce duk harafin da ka karanta na Alƙur'ani za a baka lada 10, duk harafi ɗaya. Alƙur'ani maganan Allah ne. Ba wani littafi a bayan ƙasa da Allah ya taɓa saukar da shi wadda darajarsa ta kai Alƙur'ani. Alƙur'ani ya zama yana da lokacinka. Kar a ce abin da ya rage na lokacinka shine Alƙur'ani ke da shi. Wani idan ya shiga sabgoginsa to bai da lokacin Ƙur'ani. Abin da ya rage na rara to shine Ƙur'anin zai iya samu. To abin da ya kamata kuma a ce Alƙur'ani yana da lokaci na musamman a rayuwarka, yadda cin abinci ke da lokaci na musamman a rayuwarka. Idan baka iya karanta Alƙur'ani baka tashi ka koya. Ka tashi ka koya. Kar ka mutu baka iya karanta Alƙur'ani ba. Baka ji kunyar Allah ba. Allah ya saukar da Alƙur'ani, Alƙur'anin nan maganansa ne, shi ne mahalicinka, kuma ya saukar da Alƙur'anin nan ne har da kai, domin ya saukar matalikai ne baki ɗaya. A ce ka koma ran da za ku haɗu da shi baka iya Alƙur'ani ba. Baka kyautata ba, baka yi makanka adalci ba. Alƙur'ani kuma yana ceto. Kai duk ka haƙura da wannan? Wadda bai iya ba ya tashi ya koya, ya tashi ya koya, wadda ya iya ma ya ci gaba da koya, domin ilimin muka yake da shi daban-daban masu albarka. Ilimin muka yake ɗauke da shi daban-daban masu albarka. Saboda ka kar ka naɗa kafa ga barin Alkur'ani, kar ka ga kawai yanzu to tun da ka iya karantawan shikenan ka tsaya a wannan matakin. A'a, Akwai malaman Ƙur'ani wadda in ka je gabansu sun dinga ƙaranka da ilimin Alƙur'ani. Wadda bai iya ba ya tashi ya nemi Alƙur'ani. Wadda bai iya karanta Alƙur'ani bai tashi ya nemi Alƙur'ani. Za ka yi nadama da ɗan da na sani na rashin sanin ilimin Alƙur'ani, na rashin sanin Alƙur'ani duk ran da za ka bar duniyan nan. Allah ya ce, innal ladhina yatluna kitaballahi, lallai waɗanda suke tilawar littafin Allah, to wanda bai iya ba shi ya isa yi tilawar littafin Allah? Wa aqamus salata, kuma suka tsaida sallah, sun karanta littafin Allah, sun tsaida sallah, wa anfaqu, kuma sun yi infaki, sun taimaka, sun ciyar, mimma razaqnahum, Allah ce daga abin da muka azurta su da shi, sirran wa alaniya, a fili, a sirrance da kuma a bayyane. Maslaha takan sa a yi infaki a bayyane saboda ba da darussa, domin wani bayi iya fahimta sai an ankarar da shi. Duk inda Allah ya zo magana akan taimakawa, ciyarwa, to Allah sai ya ce a sirrance ko a bayyane. A sirrance shi Allah ya fi so, shi ya fi daraja a gun Allah. Amma akwai maslahar da takan sa a yi a bayyane domin a karantas da waɗanda su ma da su yi yunkuri. Wa anfaqu mimma razaqnakum sirran.
وأنفقوا قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Allah ya ce wa kulli ibadi, ka gaya ma bayina, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kulli ibadiyal ladhina amanu, ka faɗa ma bayina wadda suka yi imani, yuqimus salata. Allah ya ce su tsayi da sallah. As-salatu imaduddin, kar ka zama cikin masu wasa da sallah. Wa yunfiqu, kuma su dinga infaki, suna ciyarwa, suna taimakawa, mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su da shi, sirran wa alaniya, a sirrance da kuma a bayyane. Min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala kilal. Allah ce kafin wani ini ya zo musu wadda a wannan wunin ba saye ba sayarwa, kuma babu nuna soyayya da ƙauna, balle mai ƙaunar ka ya taimake ka. Saboda ka wurare da yawa idan Allah ya zo maganin infaki sai ya ce a sirrance kuma a ɓoye. Kuma Allah sai ya ce wa anfaqu mimma razaqnahum, su yi infaki daga abin da muka azurta su da shi. Ita wannan dukiya da kake ganinta ko a hannun wa ka ganta, Allah a Qur'ani ya ce kuɗi na ne. Wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum.
وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Allahu akbar. Allah ya ce wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum. Allah ya ce ku ba su daga dukiyar Allah da ya baku. Wa atuhum mimma lillahi. Allah ce ku ɗiba daga kuɗin Allah da yake hannunku ya baku ajiya. Allah ce ku ba su. Ciyarwa, taimakawa, amfani da dukiya, wato wata ƙofa ce da Allah ya buɗe, wadda aka buɗe zuciyarsa, wallahi shine kawai yake kallon wannan ƙofa. Kamar wani mashiga ne da aka yi dandaso, aka yi layi, ana ture-ture za a shiga, sai aka buɗe wani bagdo mai kuɗi, sai aka ce zo ka bi ta nan. Duk wadda aka ba shi kuɗi haka aka mishi. Sai dai in ya ce a nima layi zambi, to shikenan sai ya tsaya a layi. Jama'a mun gane? Allah ya ce ku ba su daga dukiyar Allah da ya ba ku ajiya. Daga dukiyar Allah da ya ba ku ajiya. Misalin ciyarwa da dukiya da yake hannun ma'abucin dukiya. Mun taɓa buga wannan misali. Kamar wani mai kamfani ne, Ko wani mai gidan mai ne misali, yana da gidajen mai mallakarsa, sai ya ce wa manajansa, duk ɗan uwanka na jini idan ya zo ka bashi lita 5 kyauta. Duk wanda ka bashi lita 5 kyauta, kai ma kana da lita 5 kyauta. Idan wani a anguwanku ya zo, shi ma ka bashi lita 5 kyauta. Idan ka ga wani wadda ba yi da hali ya zo, shi ma ka bashi lita 5 kyauta. In ɗan acaɓa ya zo, ka bashi lita 5 kyauta. In ka ga mai nafef ya zo, shi ma ka bashi lita 5 kyauta. Ya lissafa waɗanda za a ba su kyautar lita 5-5 da waɗanda za a ba su 10-10. Amma kuma duk wadda ka bashi 5 ɗin, kai ma kana da lita 5 naka. Yanzu man da yake gidan man nan in duk ya ƙare a rabarwa, manaja yana da asara? Ta shafe shi? Shi ai rabawan ma gaba ta kai shi. Tunda duk lita 5 da ya bayar, shi ma na da lita 5. Wallahi haka ciyarwa yake. Wallahi haka ciyarwa yake. Sai dai kawai in Allah bai buɗi zuciyarka ba. Wallahi haka ciyarwa yake. Kaga yanzu wannan manajan, ai shi zai yi ta ƙoƙari yana ɗan lallekawa ne, ko ma zai ga wani ɗan acaɓa, tunda yana zuba mishi shi ma akwai nashi. Jama'a kun fahimta? Yanzu in wannan man ya ƙare a gidan mai, shi manaja yana da asara a ciki? Ina ajiya dama aka bashi, amana aka bashi ya kula da shi. Wallahi haka ciyarwa yake. Haka ciyarwa yake. Kamar babban ɗan kasuwa ne da yake da manyan sto-sto na shinkafa ko masara ko duk wani abu da za a yi amfani da shi, sai ya ce to duk wadda ya zo nan ya nemi a taimake shi, ka ba shi buhun shinkafa 5, kai ma ka ɗauki 5 ka ajiye. Duk wadda ka ba shi 5, kai ma kana da 5. Yanzu manaja kan ba zai yi ta ƙoƙarin jama'a su yi ta zuwa ba ne? Saboda shi ma gwargwadon zuwansu yana ba su gwargwadon abin da zai samu. Yanzu idan ya ba da store ɗin nan duka, manaja ya yi asara? Tun daga nashi a ƙasa? Jama'a mun fahimta? To haka ciyarwa yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, thalathun uqsimu alaihinna wa uhaddithukum hadithan fafazuhu. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa guda uku. Annabi ya ce zan rantse muku da Allah har abada ba za ku taɓa ganin saɓanin haka ba. Ma naqasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce dukiyar wani bawa bata taɓa tawaya saboda sadaka da taimakon jama'a ba. Wai a ce taimako yake yi, wai taimakon ne ya karya shi. Annabi ya ce zan rantse da Allah haka ba zai taɓa faruwa ba. Zai faru? Ba zai faru ba. Ba zai faru ba. Mai bayarwa baya rasawa. Mai bayarwa baya rasawa. Ma naƙasa malu abdin min sadaka, dukiyar bawa bata taɓa tawaya ba. Annabi ya ce saboda sadaka da kuma taimakawa bayan Allah. Mun karanta hadisin Bukhari, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sashi da suka fifita akan sashi, ai waɗanda suke wadata ne, wadda suke da wadata ne, waɗanda suke ciyarwa daga raran dukiyansu, waɗannan da ba su da shi suka gaya ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ‘'yan uwanmu masu dukiya sun kwashe lada duka sun bar mu, duk abin da muke na ibada tare muke, su kuma suna da dukiya, suna taimakawa da dukiyarsu, mu ba mu da ita. Annabi ya ba su waɗansu ayyuka da in sun riƙe ya ce za su risko waɗanda suka sha gabansu na bayansu ba za su kamo su ba. Masu kuɗin da suka ji su ma sai suka zo suka fara waɗannan ayyuka da annabi ya nuna musu. Suka sake komawa suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk tasbihi da kace mu yi, tahalili, tahmidi, duk ayyukan alkhairin da ka nuna mana, su ma mawadatan nan sun zo sun fara yi. Annabi ya ce ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Jama'a mun fahimta? Idan Allah ya baka dukiya, idan Allah ya baka dukiya, babu wani abu da za ka yi ka ji ɗanɗanon dukiyan da zaƙin dukiyar kamar ka taimaki jama'a. Kamar ka taimaki jama'a da ita. Annabi ya ce duk wayewar gari Allah kan saukar da waɗansu mala'iku guda biyu su yi addu'a wa mutanen duniya. Mala'ikan farko yakan ce Allahumma a'ati munfiqan khalafa, Allah duk wanda ya ciyar ya taimaka, Allah ka maye mai gurbin abin da ya taimaka da shi. Ɗayan sai ya ce Allahumma a'ati mumsikan talafa, Allah duk wanda ya riƙe ya ƙi ya taimaka, Allah ka talafar da abin da ke hannunsa. Addu'an za ta karɓi ko ba za ta karɓi? Za ta karɓi. Za ta karɓi. Wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyun nasi ahabbu ilallah wa ayyul a'mali ahabbu ilallah? A cikin ayyuka, a cikin mutane, wa Allah ya fi so? Ayyuka, wani aiki Allah ya fi so? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbun nasi ilallahi, ahabbun nasi ilallahi anfa'uhum linnas. Mutumin da ya fi soyuwa a gun Allah shine wanda ya fi amfanar da mutane. Wa ahabbul a'mali ilallah, mafi soyuwan aiki a gun Allah, annabi ya ce sururun tudkiluhu ala muslim, shine farin ciki da ka shigar ma wani musulmi. Ba sai ya ce maka Allah ya saka da alkhairi ba, ba sai ya maka addu'a ba. Annabi ya ce abin da ake buƙata ya ji daɗin abin da ka mai, ya ji daɗi. Annabi ya ce to ka sha kwana. Sururun tudkiluhu ala muslim, farin ciki da zaka shigar ma wani musulmi. Aw takshifa anhu kurba, annabi ya ce ko kuma ka yaye mishi wani damuwa da yake ciki. Aw taqdiya anhu daina, ko ka biya mai bashi, wani bashi yayi nauyi a kansa, ya hana shi sakat, baya jin daɗi, to ka je ka biya mishi wannan bashi. Aw taqdiya anhu daina, aw tatruda anhu ju'a, annabi ya ce ko kuma ka kori yunwa ga barinsa. Idan ka dubi duk abin da annabi ya lissafo, galibin su duk kuɗi ne zai yi a wannan aiki. Koren yunwa ba da kuɗi za a kore ta ba? Biyan bashi ba da kuɗi za a biya ba? Yaye mishi wani baƙin ciki da takaici da yake ciki. To annabi ya ce irin waɗannan ayyuka su suka fi soyuwa a gun Allah. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya ɗaga ma wani musulmi wani takaici a duniyan nan, wani damuwa, wani bakin ciki da yake ciki, sanadiyarka sai bakin cikin ya tafi. Yanzu akwai wadda ba shi da lafiya, magani aka rubuta mishi, takaddan tafi sati a hannunsa bai sayi maganin ba. Da yawa. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabid duniya, annabi ya ce duk wanda ya yaye ma wani mumini wani damuwa daga cikin damuwoyi na rayuwar duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama, shi kuma Allah ya lamunce mishi zai yaye mishi wani bakin ciki daga cikin bakin cikin da ake fuskanta a ranar alkiyama. Wataƙila a hisabi mutum ya tike, ana ta'au, ana ta'au, abun ba daɗin gani. Sanadiyar yaye ma wancan bawan Allah bakin ciki, annabi ya ce Allah zai yaye maka abin da zai faru a wajen hisabi. Annabi ya ce man yassara an mu'sirin, duk wadda ya sassauta, man yassara ala mu'sirin, duk wadda ya kawo sauƙi ma wani wadda yake cikin kunci, yassarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah zai kawo mai sauƙi duniya da lahira. Wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, duk wanda ya suturta musulmi, ya rufa mishi asiri ko ya suturtar da shi, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, shi ma Allah zai suturta shi a duniya da lahira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akihi. Allah na shirye wajen taimaka ma bawa, matuƙar bawan zai taimaki dan uwansa. Waɗannan su ne ayyuka na dukiya wadda za ka ribaci dukiyarka. Amma idan ba wannan ba, za ka sha mamakin dukiya. Za ka sha mamakin dukiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta alhakumu takathur, ya ce ya qulu Ibnu adam mali mali, Yace zaka ji dan adam yana kuɗi na, kuɗi na, dukiyata, dukiyata. Wa hallaka ya bana adam min malika illa ma akalta fa afnait. Annabi ya ce yanzu kai dan adam kana da wata dukiya taka ce in ba abin da ka sa a gaba ka ci ya kare ba, aw labista fa ablait, ko kuma abin da ka sa a jikinka na tufa ko takalminka ko hularka ko mota ko wani abu da ka saya ka yi amfani da shi ka kashe. Annabi ya ce kana jin kana da wani abu a dukiyarka naka ne? Au tasaddaqta fa amdai, ko kuma abin da ka ɗauka kai sadaka ka miƙa. Annabi ya ce in dai dukiya ce, annabi ya ce ba taka bace in ba ɗayan ukun nan ba. Abinci ne ka saya ka ci ya ƙare, annabi ya ce to ka tsira da na bakinka. Tufa ne ka saya ka sa ka kashe, yanzu wacce take jikinka ai za ta iya shiga gado. Kaga yanzu ba taka bace, taku ce. Rigar da take wuyanka Alhaji har yanzu taku ce, domin yadda ka saka kuma za a zo a sa ta a gado wani ma ya saka ta. Annabi ya ce to amma in ka saka ta mutu, ta mutu, annabi ya ce to ka tsira da riga ko abin da ka miƙa sadakarsa. Yau idan ka ɗauki sadaka ka bayar bayan an sha ruwa ka rasu, za a je a karɓo araba da gado ne? Annabi ya ce to ka tsira da wancan. Annabi ya ce in ba ɗayan ukun nan ba, annabi ya ce ka daina damuwa da kuɗina, kuɗina, kuɗina. Ka ci, ka sha, ka yi sutura, ka taimaki wadda za ka taimaka, in ka mutu ma buƙata ta biya. Ba laifi ba ne ka bar dukiya ma 'ya'yarka, matuƙar dukiya ce ta halal, amma kar kuma tara musu abin da za su rayu da shi ya sa kai kuma ka gagara hidimta ma kanka domin lahirarka. Jama'a mun fahimta? Saboda haka yana daga cikin mafi alkhairin abin da Allah zai nufe ka da shi a rayuwa ka samu tsira a sauƙi shine sanya dukiyarka cikin hidima wa addini ko hidima wa bayin Allah. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, wa aqamus salata kuma suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar suka taimaka daga abin da muka azurta su da shi a sirrance da kuma a bayyane, yarjuna tijaratan lan tabur. Allah ce suna haka ne don su yi kasuwanci, suna fatar wata kasuwa da ba za ta yi kwantai ba, wata kasuwa da ba za a tafka asara a cikinta ba. In kai sadaka ka sha, garanti kenan. Garanti kenan. Amma idan ka saro ne kana jira ka sayar, komai zai iya faruwa. Amma in sadaka ne to garanti ne wannan. To ka dinga duba nan kana duba can. In ka sayi fili a nan, bai ka sayi fili a can. In ka sayi gida a nan, ka sayi gida a can. In ka yi tanadin abinci a nan, ka yi tanadin na can. In ka tsaya a nan, to za ka sha mamaki. Za ka sha mamaki. Allah ya samu dace. Allah ya ce liyuwafiyahum ujurahum, domin Allah ya cika musu sakamakonsu, wa yazidahum min fadlihi, kuma ya ƙara musu daga falalarsa, ya ƙara musu saboda falala irin ta Allah. Innahu gafurun shakur, lalle Allah mai yawan gafara ne, Allah mai godiya da jinjina ne ma waɗanda suke da'a. Allah ya samu a cikin su. To sai Allah ya ce
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Allah ya ce wallazi auhayna ilayka min alkitabi, wannan da muka yi wahayinsa zuwa gare ka na littafi, ba alqur'ani ba, huwa alhaqqu. Allah ya ce shine gaskiya tsantsa.
Idan kana neman abun da yake gaskiya 100%, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala, to shine alqur'ani.
Wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira.
Alqur'ani Allah ce shine tsantsan gaskiya, a wani guye ce kuma la raiba fihi. In kaga magana a Qur'ani, Allah ce ba wani kwana kwana. Gaskiya ce, gaskiya ne, Allah ce da babu kokonto a ciki. Wallazi auhayna ilayka min alkitabi, wannan da muka yi maka wahayinsa na littafi, huwal haqqu, Allah ce shine tsantsan gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata abunda ke gaba gare shi. Ya gaskata at-taura, ya gaskata Linjila, ya gaskata dukkan manzannin Allah da suka zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya gaskata dukkan littattafai da Allah ya saukar kafin shi alqur'ani. Allah ce littafi ne na gaskiya, bai yi musun wani gaskiya da ya zo kafinsa ba. Jama'a mun fahimta? Saboda ka in ka riƙe alqur'ani ka riƙe hablullahi almatin, in ka riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka riƙe hablullahi almatin. In ka ga magana a ƙur'ani haka abun yake, haka abun yake, ba zai canzu ba, ba zai gyaru ba, ba zai musanyu ba. A suratu Sad ne dai Allah yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, sai ya ce wala ta'lamunnahu ba'da hin. Allah ce bayan dan wani lokaci za ku gane gaskiyar labari. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Amin. Allah ya ce inna Allah bi ibadihi lakabirun basir. Lalle Allah game da al'amarin bayinsa masani ne kuma mai ganin abin da suke aikatawa ne. Kenan duk abin da muke yi Allah yana kallon mu. Kullum ka dinga tuna duk abin da kake yi Allah yana kallon ka. Ka dinga tuna Allah yana kallon ka. Allah yana sane da abin da kake yi. Mutum sai ya zama mai tadabburi, mai nazari cikin ayoyin Allah, zai iya tsinkayan abubuwa da za su mishi jagoranci zuwa ga tsoron Allah. Duk dokar da ka taka daga cikin dokokin Allah, duk dokar da ka taka daga cikin dokokin Allah, Allah yana kallon ka. Kuma shine mai hisabi. Kai kuma ka damu kana ɓoye ayyukanka ma waɗanda ba sa hisabi, baka damu kuma wanda yake hisabi ya gani ba. Kaga ai ka rufe ƙofa da ɓarawo a ciki. Wadda bai isa ya sa ka a wuta ba, in za a sa ka a aljanna bai isa ya hana ba, shi hankalinka na tashi ya ganka kana laifi. Wadda kuma zai yi hisabin mai wutan mai aljannan, shi kuma bai dame ka ba don ya ganka. Kaga ai basira ta bata. Allah yana ganin mu, yana ganin ayyukan da muke. Allah sai ya ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Sannan sai muka gadar da wannan littafi na alqur'ani. Allah ya ce alladhina istafaina min ibadina, ga waɗanda muka zaɓe su daga cikin bayinmu, su ne al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummatan wasata. Annabi ya ce ku ne al'umma ta ƙarshe a duniya. Annabi ya ce amma ku za ku fara shiga aljanna. Sallallahu alaihi wasallam. Al'umma ce ta musamman da Allah ya zaɓe ta. Al'umma ce ta musamman. Malam, kasantuwarka cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kare maka yawa da yawa. Da yawa. Mutanen annabi Nuhu da suka karyata, ai sun ji jiki. Adawa haka, samudawa haka. To mu da aka zo kanmu sai Allah ya ce manzon Allah akwai alfarma da ya mana. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum.
Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun.
Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah ya ce Allah ba zai yi musu azaba ba al'ummar ka matuƙar kana raye a cikin su, kana cikin su. A zo a halakar da su, a murkushe su. Allah ce ba za mu yi musu haka ba. Sai ce kuma ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ce kuma ba za mu yi musu azaba ba in suna istighfari. Malam, iskancin da ake a wannan al'ummar yanzu, in ba dun wannan damar Da aka ɗaga mana ƙafa ba, ai da labarin ba haka yake ba. Ai da labarin ba haka yake ba. Eh, labarin ba haka ba ne. Ɗan kasuwa ne, shinkafa ne a sto ɗinsa dubban buhuhuna, samari majiya ƙarfi ake sawa, ana farkewa, ana soka irin wannan cikuman nan, yana tsiyayewa. Idan an tsiyaye kamar mudu ɗaya ko mudu ɗaya da rabi ko mudu biyu, sai a ɗan gyara bakin, sai a tura buhun, wannan ma a saka. Kuma wannan zaluncin a garinsu yake. Sai an rage shinkafar, sai an rage sugan. Idan litan mai ne sai an matse shi. E, shi ya yarda akwai drop na mai da zai ɗiga, to bai da nashi ya ɗiga a na customers ba, sai dai na customers a matse ya ɗiga a nashi. Wani kuma sai ya ce wai wannan kuɗin zai haɗa yi sadaka da shi. Shi dan a caɓan ne ya ce ma kuɗin sai yana so a yi mai sadaka da shi. Ya Alhaji, shi mai keke napep ne mansa da ya ragun ne ya ce ma kuɗin mansan yana so ka mai sadaka da shi. Haka ne. Idan injin ya zan ba zai ba da abin da ake so ba, dole sai ya ɗan gota, to shi ya bar gotawan a gota a nashi ba zai yadda ba. To sai a yi yadda zai gota a na customers. Kuma za ka samu kaso 7 cikin 10 na duk masu shan mai a gidan mansan 'yan acaɓa ne da masu keke napep da masu ƙaramin ƙarfi. To wai mai tsoron Allah ne fa zai ce to irin wannan raran a haɗa, in an haɗa sai a je a yi sadaka da shi. Ka yi sadaka wa kanka, da ka biya su kuɗin su ranar alkiyama. Da ka biya su, da ka biya su. Su masu keke napep ne suka ce maka sauran man su da ya makale a injinka a haɗa a yi sadaka da shi. Ka yi sadaka da kuɗinka. Ka yi sadaka da kuɗinka. To wannan ba masu tsoron Allah ne. Banda wadda kuma manajoji ne za a shirya abun, shi mai gidan man ma bai sani ba. Idan an gama kuma abin da aka hada a dan yayyafa wa sauran abokan aiki. Wallahi, wallahi da ku yi amansa. In ka ga wannan kuɗi baka biya ba, baka mutu ba ne. Amma in ka mutu za ka biya. Za ka biya. To haka ne. A yi ta farke buhuhuna ana rarrage abinci. Kuma matsalar ita ce watan cutan yana cutan wadda ya fi ƙarfinsu ne. Ina ma waɗansu manyan azzalumai ne da suka fi shi yake zaluntar su. To zai huce ne akan ƙanana. Galibi za ka samu duk wadda ya mallaki gidan mai mallakansa, za a iya sati yana sai da mai, duk wadda ya shiga gidan man ya sha mai, za ka samu shi Alhaji ya fi shi ƙarfi. Yanzu akwai godiya ma Allah a zalunci wannan? Kai da kake iya sauke tireloli na shinkafa, yayi za ka zo ka zalunci mai sayan buhu ɗaya? Kai da kake ɗauko tireloli na suga, yayi za a yi ka zalunci mai sayan buhu ɗaya ko buhu biyu ko buhu uku? To haka mutanen Annabi Shu'aibu suke. Shi ne yake ce musu wa inni arakum bi khairin, nace na lura fa ku mawadata ne, amma kuma kuna cutan masu ƙananan ƙarfi. Allah ya sa mu dace. Malam, duk abin da kai wallahi wa kanka kai wa. Duk abin da kai wa kanka kai wa. Shi kuma wa'azi da ma amfanin sa kenan. Kana yin abu ba kyau a faɗa ka gyara. In ranka ya ɓaci kuma Allah ya baka haƙuri. Za a haɗu. Eh, Allah ya baka haƙuri, za a haɗu. Eh, wallahi annabi ya ce idan aswaki, in aswaki, in alluran mutum ne ta makale a gunka, annabi ya ce wallahi sai ka biya shi. Za a biya ko ba za a biya ba? Za a biya. Za a biya. Allah ya ce thumma awrasna alkitaba allazina istafaina min ibadina. Sai muka gadar da wannan littafi na alqur'ani ga waɗannan zaɓaɓɓun bayi da muka zaɓe su, su ne al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam min ibadina, daga cikin bayinmu. Allah sai ce fa minhum zalimun li nafsihi, daga cikin su Allah ce akwai masu zaluntan kansu. Yanzu ba an zaɓe mu da alqur'ani ba? An shiryas da mu da shiryar alqur'ani.
Allah sai ce to waɗannan da aka ba su alƙur'anin kuma sun kasu gida uku. Faminhum zalimun li nafsihi, Allah ya ce akwai wadda daga cikin su Allah ya ce yana zaluntan kansa. Take dokokin Allah, a shagiya, a yi zina, a yi sace-sace, a ƙi zuwa jam'i, ganan dai abubuwa da yawa na dokokin Allah. To duk wanda ya taka wata doka ta Allah a Ƙur'ani sai ka ji Allah ya ce faqad zalama nafsa wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Allah ya ce duk wanda ya taka dokokin Allah, Allah ya ce ya zalunci kansa, ya zalunci kan wa kansa yayi wa bari, wa kansa yayi wa bari. To a cikin wannan al'umman faminhum zalimun li nafsihi, akwai wadda mai zaluntan kansa ne. Allah ya hana ya je ya aikata, Allah ya yi umarni a yi ya ƙi ya yi. Wa minhum muqtasidun, Allah ya ce akwai kuma wadda suke matsakaita. Shi abin da Allah ya hana ya hana, abin da aka wajabta mishi ya tsaya akai, amma babu daɗi babu ƙari. In yi azumin Ramadan to sai wani Ramadan, in yi sallan farilla ba nafila sai wata farilla, in ya cire zakka ba sadaka sai kuma wani zakka, in ya tafi aikin hajjin nan sau ɗaya shi kenan. Muktasidun, shi bai yi baya ba, shi bai yi gaba ba. Wa minhum, Allah ya ce sabiqun bil khairati bi iznillah. Allah ya ce akwai kuma wadda ya tsere wajen aikin alkhairi, ayyukan alkhairi da izinin Allah. Za a yi nafilan kafin a yi sallan, in an yi sallan a sake nafilan, a yi zakkan, a yi sadakan. Wani sadakan da yake yi da dukiyarsa, yawan sadakar ya fi yawan zakkan da yake bayarwa. Akwai su da yawa. Zai yi aikin alkhairin ya ƙara, ya yi ya ƙara, ya yi ya ƙara, saɓon Allah kuma haramtattun abubuwan ya kame, shi makaruhi ma ya kame kansa. Sabiqun bil khairat kenan, waɗanda suka tsere wajen ayyukan alkhairi bi iznillah, Allah ce da izinin Allah. Domin duk abin da kaga mutum ya dace to taimakon Allah ne. Dabararsa da wayonsa bata isa ta kai shi zuwa ga wannan matsayin ba. Allah ya ce zalika huwal fadlul kabir. Allah ya ce to wannan ba da littafi da Allah ya yi ma wannan al'umma, Allah ya ce babban falala ce wacce take mai girma. Zalika huwal fadlul kabir, wannan ita ce falala mai girma, ko mutum ya dace da tserewa wajen aikata ayyukan alkhairi. Allah ya ce wannan ba karamar falala bace, babbar falala ce da Allah ya mishi. Jannatu adnin.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Allah ya ce jannatu adanin, gidajen aljanna na zama. Domin daga lokacin da ɗan aljanna ya samu aljanna to kuma la yabguna anha hiwala. Allah ce baya son kuma transfer ko canji. Duk inda ya samu kansa a ciki to ya samu wajen zama. Amin, amin, amin. Allah ya ce jannatu adanin, gidajen aljanna ce ta zama, yadkhulunaha, za su shige ta. Su waɗancan zalimun li nafsihi za a yi musu azaban su daidai gwargwadon abin da ya shafi laifuffukan su, su ma su zo su shiga aljanna. In Allah ya ga dama kuma ya yafe musu. Muqtasidun, su ma za a ba su sakamakon su a gidan aljanna. Sabiqun bil khairat, wa sabiquna sabiqun kenan. Ka san aljanna ne duka tawagar yan aljanna ne, amma wani keyin wani kawai yake gani. Hanyar sa daban, layin su daban, ta inda za su bi daban. Da ce assalamu alaikum.
Eh, ina assalamu alaikum, assalamu alaikum. Eh, insha Allah ba za mu shiga wuta ba. Ba za mu shiga wuta ba. Insha Allah ba za mu shiga wuta ba. Eh, ba za mu shiga wuta ba. Eh, Allah ya ce jannatu adanin, gidajen aljanna ne na zama, yadkhulunaha, da 'yan aljanna za su shige ta, yuhallawna fiha, da a musu kwalliya a cikin gidan aljannan, min asawira, na warewari, mundaye, min zahabin, na zinare, wa lu'lu'a, da kuma lu'lu'u. Warewari a duniya ne structure kan ba zai ba da adon yayi kyau da warware ba, amma wankan gidan aljanna da warware ake yi. Eh, eh, malam, eh, zinare, lu'lu'u. Eh, eh, insha Allah, eh, insha Allah. Wannan bakin cikin shedan yake yi. Eh, ba yi so ya ganka a cikin wannan liyafar, ba yi so ya ganka a cikin wannan walwalar. Shi yasa sai ya je ta cuna maka waɗansu abubuwa da za su ɓata maka lahirarka. Wani fa bala'in da yake cikin masturbation, to ɗan masturbation me ya more a duniya? Kai kaɗai ka dinga azabtar da kanka, kuma ƙarshe ka je ka shiga wuta akai. Me ka samu, me ka ribata? Kaga masifa ce kawai irin ta shedan. Masifa ce irin ta shedan. Haƙuri za ka yi, ita aljanna, ka lura wurare da yawa Allah sai ce bi ma sabar, saboda haƙurin da kuka yi. Haƙurin da kuka yi. Duk abubuwan nan da kake gani haƙuri ne. Kasan wani ya ga usta sai ya ɗauka bai waye ba ne, a haƙuri ne kawai. Ba wani abin da ka sani da bai sani ba. Haka ne. Ba abin da ka sani da bai sani ba. Rashin arziki yana zuwa makaranta a koya ne? Akwai wani ashar da wani zai yi yanzu a ce kai kai ka ce sai ka je makaranta ka koyo? Jan baki ne aka ce ka zo ka ja shi ka je makaranta. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. Saboda haka akan lalacewa har ka dinga kallon wani bai waye ba. Kai makaranta ka je aka koya maka? Ba makaranta ka je ba. To me abun wani ba kauye a ciki? Da abin da ake zuwa a nemo certificate a kai ne sai ka ce to shi bai je ya nemo ba. Jama'a mun fahimta? To kar ka yadda sabon Allah ya burge ka, shedan ne kawai yake tona maka rami, kuma abin da yake so ya raba ka da wannan jin daɗin. Allah ya ce yuhallawna fiha, za a yi musu ado a gidan aljanna, min asawira, daga mundaye warewari, min zahabin, na zinare, wa lu'lu'a, da kuma lu'lu'u, wa libasuhum fiha harir, tufansu a gidan aljanna Allah ya ce harir ne. Wa qalu, yan aljanna da su ce alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya tafiyar mana da bakin ciki. Eh, kasan shi bakin ciki kuɗi baya tafiyar da shi. Yadda ka ga ranka ke ɓaci, haka ran shugaban kasa yake ɓaci, haka ran gwamna yake ɓaci, haka ran babban alhajin garinku yake ɓaci. Kuɗinsa bai isa ya sa kan ransa ya ɓaci ba. Eh, eh, zai fi ka gina gida mai kyau, zai fi ka shiga mota mai kyau, zai fi ka cin abinci mai kyau. To shiga mota mai kyau yana hana ai kuka ne? Cin nama yana hana ai kuka ne? Baya hanawa. Eh, alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya tafiyar da bakin ciki ga barinmu. Inna rabbana lagafurun shakur, lalle Ubangijinmu mai yawan gafara ne mai godiya. Allazi ahallana daral muqama, wadda ya saukar da mu ya ba mu masauki a gidan dawwama, min fadlihi, daga falalarsa. Domin dama annabi ya ce tsaban bin Allahnka da aikinka bai sai baka aljanna ba, ka kasa a nan ka sai dai amma falala ka yi da'a. To yanzu tun da ka yi da'a a maka tukuici da aljanna insha Allah. Eh, insha Allah muna ciki. Eh, can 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 can. Eh, insha Allah, insha Allah. Eh, alladhi ahallana daral muqama, wanda ya saukar da mu a wannan gida na dawwama, gidan zama, min fadlihi, daga cikin falalarsa. La yamassuna fiha nasabun, ba wata wahala da za ta shafe mu a cikinta. Wala yamassuna fiha lugub, sannan babu wata gajiya, ayi aiki a gaji, babu a aljanna.
Ba shi ba ne Allah ce wa ma masana min lugu? Allah ce na halicci sammai da kasai da abin da ke tsakanin su a cikin kwanaki 6. Allah ce kuma ba mu gaji ba. To aljanna babu, duk gajiya a nan ne, duk wani bakin ciki a nan ne, duk wani wahala a nan ne. Malam, in ka dace da aljanna, wallahi ka rabu da duk wannan damuwan kuma shikenan. La yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lugu. Allah ce kuma gajiya ba za ta shafi 'yan aljanna ba. To Allah ya sa muna ciki shigan farko farko insha Allah. Allah ya datar da mu. Sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.